Zuwa. Ka san gongo. Za a ba da miliyan da muka fara.
Da kyau.
Sai bayan Allah.
Okay.
Ga account number.
Okay. Okay.
Honorable ya bashi account number ya sa yanzu nashi.
Zai sa nashi yanzu yanzu.
Okay. Assalamu alaikum. Komai ya zama clear?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allahu akbar.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Allahu akbar. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da nawa? Da 44. Na ga rubuta da 43 a wajen sanarwa. Da 43. Ya kamata ya zama da 44. Masu sanar tafsiri ne suka ce shekara ta 1443. 43 ta bara kenan. Mu da Allah ya ba tsawon kwana mun yi so 44. 45 ɗin ma Allah ya gwada mana. Da baɗi, da baɗin baɗi, da baɗin baɗaɗa. Tsawon kwana cikin bautar Ubangiji da ibada wa Allah alheri ne. Domin da baka kawo yau ba, da baka samu sallar asuba ta yau ba. Wannan ya nuna mai imani duk kwana ɗaya da ya ƙara a duniya alkhairi yake ƙarawa. Allah ka ƙara mana irin wayannan alkhairai. Gaskiya babban ni'ima ce ga watan da ya fi kowane wata albarka a duniya, shine watan Ramadan. Malamai sun ce kalmar Ramadan an samo daga Ramda, lokacin da ake tsananin zafi, yashi ya ɗauki tiriri, duwatsu sun ɗau zafi, ka rasa inda za ka sa kanka. Da wannan shehu malami Imamu Shaukani ya ce an zaɓi wannan azumi aka sa shi a wannan wata na Ramadan, li'annahu yarmidu dhunub ay yuharriquha, domin shi wannan azumin da ake yi a cikin wannan wata yana ƙona zunubi. Wata na Ramadan, watan ya zama zaɓaɓɓe. A duk watanni na shekara ba wata mai albarkarsa. A cikin wannan wata aka saukar da littafin da ya fi kowane littafi albarka, shine Alƙur'ani mai girma. Kuma muka sake muwafaka da ranar da ta fi kowace rana albarka. Ita ce wace rana? Ita ce rana ta Juma'a. A ranar Juma'a amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Yawmul Juma'a 12 sa'a." Ranar Juma'a akwai awa 12. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Minha sa'atun." Daga wayannan awoyi guda 12 akwai wata awa guda ɗaya, akwai sa'a guda ɗaya, la yuwafiquha abdun mu'min yas'alu rabbahu illa a'dahu ma sa'al. Bawa mai imani ba zai muwafaka da wannan sa'ar ya roƙi Allah ba, face Allah ya bashi abin da ya roƙa. Addu'ar amsashiya ce kai tsaye daga wajen Allah madaukakin sarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faltamisuha Ba'da al-asri. Wannan sa'ar ku lalube ta bayan sallar la'asar. Kuma sai Allah ya sake mana muwafaka da me wannan lokaci na bayan sallar la'asar a Juma'a. Kuma Allah ya ƙara mana ni'ima, muka taro a cikin masallaci. Duk duniya ba inda Allah yake so kamar masallaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha. A duk ƙasa inda Allah ya fi so shine masallaci. Kenan Allah ya haɗa mana ni'imomi da yawa, kuma bakinmu ya zama da azumi, wanda duk wata ibada mala'iku ke rubuta ladanta, amma banda azumi. Shi azumi Allah da kansa ya ce fa innahu li wa ana ajazi bihi. Shi azumi nawa ne inji Allah, kayana ne. Jingina shi da aka ce zuwa ga Allah, ai babbar magana ce. Ko shugaban kasa ya ce kai nawa ne, ai zaka dan ko zaka dan yi rawar kafa da dan gilu-gilu kai kaɗan kamin ka koma normal. To balantana Allah da kansa ya ce fa innahu li, shi azumi nawa ne inji Ubangiji, wa ana ajazi bihi. Saboda haka wajen ba da ladarsa ban sa wani mala'ika a cikin harkar ba, ni da kaina nake yi inji Allah. Kenan wa'annan ni'imomi duka Allah ya tara mana su a wannan lokaci, dole mai godiya ga Allah madaukakin sarki. Kuma yayi daidai da wannan rana da muke buɗe wannan tafsiri. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa da gamdakatar a cikin abin da za mu karanta a wannan wata, ya tsare mu da kurakurai, ya tsare mu da tuntuɓen harshe. Babu shakka akwai mutane da yawa da mun yi tafsirin bare da su, amma yanzu suna cikin kabari. Mu da Allah ya ba tsawon kwana muka kawo yanzu, ba dabara mu ne ko hikimar mu ba, haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara. Allah muna maka godiya. Ya ku bayin Allah, kafin na ce komai, baƙi da suka kawo mana ziyara daga wurare, muna musu godiya, muna musu fatan alkhairi. Akwai shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, Sheikh Khalid Usman Khalid Jos. Kamin ya wuce tafsiri ya ga ya kamata ya kawo mana ziyara a wannan majalisi a buɗe tafsiri tare da shi. Babu shakka wannan girmamawa ce ya mana wannan ziyara. Muna so Allah ya sa ta zama sakamakon ta shine samun ƙaunar Ubangiji. Dan duk wanda ya ziyarci dan uwansa dan Allah, sakamakon shine kai kuma Allah zai so ka saboda wannan. Daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara akwai Sheikh Muhammad Abubakar. Mu mun fi cewa ka ce Sheikh Abubakar One Umma, matashin nan da Allah ya sa wa rayuwarsa albarka. Duk inda ka gan shi aikin addini, duk manya-manyan maluman da ko ga ana kinkimo mana su daga ƙasashen waje, irin su Sheikh Mufti Menk, kayan Allah ya da ko limamin Madina aka kawo nan gaba, duk ɗibga-ɗibga maluman nan da jibga-jibga maluman nan, da waɗanda ke South Africa, da waɗanda ke Cairo, da waɗanda ke Riyadh, da waɗanda ke sauran ƙasashe, da waɗanda ke ƙasashen Turai, kaga sun zo Najeriya sun ba da lecture, har waɗanda ke India masu comparative religion, irin su Zakir Naik da sauransu, ba shi kadai ba. To in Allah ya da sai ka samu wajen zuwa su akwai hannun Abubakar Umma a ciki. Wannan matashi sai ka samu akwai hannunsa a ciki. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mutum ne mai son addini. Na yi tafiye-tafiya da shi da yawa ƙasashe daban-daban. Na san mun je Dubai, mun je Abu Dhabi da wasu wurare tare da shi domin aikin addini. Allah ya ƙara mana irin waɗannan matasa. Daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara a yau akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, Honorable Ali Isa Jesse, ɗan majalisa ne a nan daga jihar Gombe, wanda yake wakiltar mazaɓar Balanga da Billiri a nan House of Reps. Shi ma za mu buɗe tafsiri, ya ce ya kamata ya zo a buɗe wannan tafsiri da shi. So honorable, muna barka da zuwa, kowa muna godiya bisa wannan karamawa da aka yi mana. Da ka san ina ne Balanga da Billiri, amma kuma aka ce ga wakilinsu a wajen tafsiri, da ka gane aikin da aka yi, har ka ba da wasa aka yi ta ba. Wannan matashi da kuke gani, a gani a rena, a taba a sha mamaki. Za ga mutum ɗan lange-lange aka ɗan siriri, ka rena masa hankali, baka san zaki ne a cikin wannan babbar rigar ba, sai ran da kuka haɗu za a gane wannan. So muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka mana irin wayannan.
Allah ya maida mana shi sanata, daga nan ya tura mana shi riƙe jihar Gombe. Daga nan duk da ke Abuja nan ya koro su ya kawo mana shi ya karɓa a ci gaba daga inda aka tsaya. Shi ma ya karɓa ya ja gaba. Babban DG namu muna tare da shi, wanda duk sanda aka fara wannan karatu yakan zo ya kasa ya tsare, kuma zaman sa a wurin ba kujerar sa. So DG, muna maraba da zuwa. Sheikh Khalid ba shi kadai ya zo ba, ya ɗebo mana bataliyar manya-manyan maluma daga Jos. Muna addu'a duka Allah ya saka musu da alkhairi. Duk shekara ba ma buɗe kwamitin marayu neman gudunmuwar marayu da wuri, sai azumi ya ɗan yi kwanaki kamar sati ɗaya ko wani abu muke farawa. To amma wannan shekaran sai zama su masu ba da gudunmuwar sun mana shiga sauri. Ga alama ba za su iya jira sai an yi sati ɗaya ko sati biyu a cikin Ramadan ba. So suna ganin tun daga farkon Ramadan ya kamata su fara baiwa Allah, ba su sanya rayuwa za ta kasance ba. So wallahi wannan abin ya ƙarfafa min gwiwa kuma ya bani sha'awa a ciki. Ina addu'a gaba ɗaya mu Allah ya sa aljanna ta zama tukuici a gare mu. Akwai Ganduje Foundation. Ganduje Foundation, ba ku manta ba, duk shekara sai sun aiko mana gudunmuwa ƙarƙashin ita uwar gidan gwamnan jihar Kano, Farfesa Gogo. Gogo ta ce bana su za su fara ba da gudunmuwar marayu, sai sun riga kowa, wal fauru da gaggauta farar farilla ne. Saboda haka ta aiko mana da gudunmuwar marayu naira miliyan 1 a ƙarƙashin Ganduje Foundation. To da shi da mai gidan nata, mai girma gwamna, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Yadda suka taimaki marayu, su kuma Allah ya taimake su a cikin rayuwarsu. Akwai Fatima Tanimu Muhammad, ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Malama Fatima, Allah ya ƙara wa rayuwarta albarka. In tana da miji, Allah ya zaunar da su lafiya. Idan bata da shi, Allah ya bata mutumin kirki. Akwai Abbas Sani Mustapha, ya aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Usman Isa Wakili, shi ma ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 15,000. Allah ya saka masa da alkhairi. A naira 10,000, ya aiko marayu gudunmuwa naira 10,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan shi akwai wasu bayin Allah su uku sun aiko marayu gudunmuwa naira 5,000 5,000, naira 15,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Su uku nan duka Allah ya sa a kwashe su a ran tashin alkiyama a zuwa su aljanna. Sannan akwai wasu bayin Allah sun ba da gudunmuwa mai taro mai sisi, daga mai 3,000 zuwa naira 200, sun haɗa gudunmuwa ta naira 28,000, suka ce a baiwa marayu. Ya Allah, waɗannan bayi naka duk ka san su. Allah ya sa aljanna firdausi ta zama makoma a gare su. A yau ran da muka buɗe tafsiri an samu gudunmuwar marayu naira 1,073,000. Waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsu albarka. Allah ya tsare su da fitintinu na rayuwa. Allah ya tsare su da firgici na kabari da firgici na tashin alkiyama. Rikita rikita ta tsallaka siradi, Allah ya sa da mu da su mu tsallaka gaba ɗaya. Allah ya sa mu da su mu makwabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Su waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, ga alama dama can suna da number account na kwamitin marayu. To bari na fara karanta number account daga yau. Account number na marayu, sunan account ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation Abuja. JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation Abuja. Banki shine Jaiz Bank. Lambar account shine 000 455 3753. Zan maimaita. Zero guda uku shine 000 455 3753. Ana rama, ina muka kwana? Inna waliyallahu.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Araf, amma ga alama mun tinkari bakin boda. Allah ya ce inna waliyallah, ana lakantawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya manzan Allah, ka tabbatar wa duniya cewa baka da wani waliyi sai Allah. Allah shine waliyinka. Inna waliyi Allah. Lalle Allah shine waliyina. Me yasa aka ce ya ce Allah ne waliyin shi? Malamai sun ce kalmar waliyi tana ɗaukar ma'ana guda huɗu. Ma'ana ta farko shine masoyi. Kenan inna waliyallah, baka da wani masoyi sai Allah. Ma'ana ta biyu shine mai taimako. Kenan inna waliyallah, duk duniya ba wanda ka dogara da shi ya taimake ka sai wa? Sai Allah. Ma'ana ta uku shine majibincin lamari, wanda kullum ya sa ido akan rayuwarka. Kenan da wannan ma'ana babu mai jibintar lamuran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai wa? Sai Allah madaukin sarki. Wayannan ma'anoni guda uku duka ayoyi da yawa Qur'ani sun zo da su. Sai ma'ana ta huɗu a harshen Larabci, wato shine wanda kake da alaka da shi ta kusa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda fi kowa alaka da shi ta kusa shine Ubangiji shi. Ba sani ba ko an gane wannan. Idan aka zo za a daura aure sai a ce a kira waliyi. Wane ne waliyi? Wanda ya fi kowa alaka ta kusa da yarinyar da za a aurar, sai ya zama shine mai, shine waliyinta. To ita ce wannan ma'ana ta huɗu da kalmar waliyi take bayarwa. Ayoyi da dama a Qur'ani mai girma sun tabbatar da cewa bawa na ƙwarai mai imani, abu na farko dole ya san cewa waliyin shi na farko shine wa? Shine Allah. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wa man yatawalla Allah.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wannan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine waliyin masu imani. Babban gatan da yake musu na farko shine yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Yana fitar da su daga dufai, duhun jahilci, duhun kafirci, duhun shirka, duhun bid'a, ila nur, zuwa ga haske kwara ɗaya tallintal, shine addinin musulunci. Shi duhun yana nan kala daban-daban, amma duk dai duhu ne. Akwai duhu baƙi ƙirin, akwai duhu baƙi wuluk, akwai duhu didim, akwai duhu baƙi siɗik, akwai duhu ɗib. Dukansu duhu ne. Ina fata an fahimci wannan. Amma shi hasken fa, shi hasken guda ɗaya ne, shine addinin musulunci. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. A waccan ayar Allah ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Abun sani waliyunku kawai shine Allah wa rasuluhu, da manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wallazina amanu, da masu imani, allazina yuqimuna salata, waɗanda suke wato tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum raki'un, suna yi wa Allah madaukin sarki ruku'u. Na'am, kenan musulmi tsakanin su su ya su waliyan juna ne. Wannan yana ƙaunar wannan, wannan yana taimakon wannan, wannan yana damuwa da damuwar wannan, wannan makusanci ne wajen wannan. Duka waɗannan ma'anoni da muka ambata, ina fata an fahimci wannan. To a wannan ayar sai Allah madaukin sarki ya ce inna waliyallah, lalle waliyina shine wa? Shine Allah, shine mai kare ni, shine mai tsare ni, da shi na dogara, shine mai jibintar lamarina. Allazi nazzala alkitaba, wanda ya sassaukar da alkitab, ya sassaukar da alqur'ani mai girma. Me yasa aka ce nazzala? Asalin kalmar nazala fi'ili ne sulasi. To idan aka samu fi'ili sulasi a ƙa'idar larabci mai harafi guda uku, Sai aka sa shadda a harafinsa na tsakiya, ko aka sa alhamza kamin harafinsa na farko, to ma'anarsa za ta canza. Malamai suka ce ta'adda li wahidin in kana laziman. In da fi'ili ne lazim wanda bai da buƙatar maf'ulun bihi, to yanzu zai zama ya ƙara ƙarfi, zai iya yin aiki akan maf'ulun bihi. Idan kuma dama sai suka ce wa ta'adda lisnaini in kana muta'addiyan li wahidin. Idan kuma da fi'ilin muta'addi ne da zai iya yin aiki akan maf'uli guda ɗaya, to zai ƙara ƙarfi ya zama zai aiki akan maf'uli guda biyu. Asalin kalmar nazala fi'ili ne lazim da bai da buƙatar maf'ulun bihi. Nazala ya sauka, sai dai ka ce nazala ma'u, ruwa ya sauka, baka da buƙatar me maf'ulun bihi saboda fi'ili ne lazim. To amma yanzu an sa shadda akan ainul fi'il, shine harafin fi'ili na tsakiya, aka ce nazala, to yanzu ya ƙara ƙarfi da zai iya buƙatar maf'ulun bihi. Shi yasa sai aka ce nazzala alkitaba, aka samu alkitaba ya zama maf'ulun bihi na wannan fi'ili. Ba sani ba ko an gane wannan. In ka ji ba gane ba kar ka damu, dama ba kai abin ya shafa ba, ya shafi ɗaliban ilimi ne. Na'am. To a nan gurin da aka zo wajen saukar da Alƙur'ani mai girma, sai aka ce nazzala, ya sassaukar. Me yasa? Domin sauran littattafai da aka saukar kamin Ƙur'ani, ɗungurungum ɗinsu ake ɗauka a littafin dindinsa cikakke ake ɗauka a dankawa annabi a ce je ka ci gaba da aiki. Duk littattafan da aka saukar kamin Ƙur'ani a jumlace aka saukar da su. A Taura ko izo nawa take da shi, to gaba ɗayanta ɗungurungum aka rubuta ta a cikin wasu alluna aka dankawa Annabi Musa. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Na'am.
سأريكم دار الفاسقين.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta masa a cikin allunan at-taura, cikin alluna, min kulli shay'in, duk abin da bani Isra'ila ke buƙata na addini, mau'izatan wa tafsilan li kulli shay, duk abin da suke buƙata na wa'azi, yi ko bari ko tsoritarwa, duka mun rubuta shi a ciki. Duk wani abu da suke buƙata na shari'a da hukunce-hukunce, duk mun rubuta a ciki. Muka hada allunan gaba ɗayansu, muka ce wa Annabi Musa fa kuzha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Ka riƙe wannan attaurar da ƙarfi, duk abin da ka gani a ciki kar kai wasa da shi, kuma ka umarci mutanenka su yi riko da mafi kyan abin da ke ciki. Kenan littattafan da aka saukar gaba ɗaya ana saukar da su ne a jumla, amma Ƙur'ani mai girma shi ba a jumla aka saukar da shi ba, shi da kaɗan kaɗan aka saukar da shi. Ai idan ba ku manta ba, abin da aka fara saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ayoyi guda biyar na farkon wace sura? Na farkon suratul Iqra, farkon suratul Qalam aka fara saukarwa. Daga nan aka saukar da farkon Mudassir, farkon Muzammil. Daga nan aka yi ta saukarwa, wata ran a saukar da ayoyi kaza, wata ran ayoyi kaza, wata ran a saukar da ayoyi guda 10, kamar su ayoyi guda 10 na farkon suratul Mu'minun. Ana rama karanta mana su, tare aka saukar da su.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على
Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai abin da yake lulluɓe manzon Allah na wahayi lulluɓe shi. Idan ana yi wa Annabi wahayi sai ka tausaya mashi, ba sauƙi ne da abin ba. Aisha radiyallahu anha ta ce wallahi ana tsananin sanyi, sanyi, ka kalli sanyi da na Madina, amma da Jibrilu ya fara yi wa Annabi wahayi, ta ce wallahi kamin a gama sai ga zufa na ɗiga tana tsiyaya daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ana yi wa Annabi wahayi, sahabbai suna ganewa. Sai na Umar ɗan Khattab ya ce sai abin da yake lulluɓe manzon Allah na wahayi ya lulluɓe shi. Bayan ya kuranye, sai manzon Allah ya daga hannu sai ya fara addu'a, ya ce Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tahinna, wa atina wala tuharrimna, wardana warda anna, wansurna wala tansur alaina. Sai manzon Allah ya waiwayo kalli sahabbai, ya ce yanzu nan an sauka min da wasu ayoyi guda 10, a wani lissafin guda 11. Babu wani bawa mai imani da zai haddace su, ya kiyaye su, ya aiki da su, face sai ya shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto musu wa'annan ayoyi. Wani lokaci a saukar da sura gaba ɗaya, kamar Suratul An'am, gaba ɗayanta aka saukar da ita. Sannan da za a sauko da ita, mala'iku 70,000 suka yi mata rakiya daga sama zuwa ƙasa. Kuma duk tsawon surar tana magana akan tauhidi ne da kaɗaita Allah da tabbatar da risalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan da mala'ikun suka rinka rako surar, sun rinka yi mata jiniya da tasbihi, saboda duk wani shaidan na aljani ya ba da hanya. Suna tahowa da ita su 70,000, suna subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Da haka suka iso da ita. Da daddare suka sauko da ita. Manzon Allah ya ce gari ba zai waye ba sai an rubuta ta a cikin daren. A cikin daren aka tado da kuttabul wahayi, sai da suka rubuta surar gaba ɗayanta. Wani lokaci a saukar da aya ɗaya, wani lokaci ma ana saukar da rabin aya, ba ma ayar gaba ɗaya ba. Kamar Suratul Nisa, inda Allah ya ce la yastawil qa'iduna.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
To dakata haka da rama. Da sanda aka saukar da ayar la yastawil qa'iduna minal mu'minina, sai aka ce wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, babu gairu ulul darari a cikin ayar. To daga baya ulul darari, guragu, makafi, marasa lafiya, tsofaffi, suka ce to ya Rasulullah, mu ina muke? Manzo Allah ya ce to haka ayar ta sauka. Allah sarkin tausayi sai ya tausaya musu, sai aka sauko da gairu ulul darari. Manzo Allah ya ce ku rubuta ta tsakanin wannan gabar da wannan gabar. Sai ayar ta zama yadda Allah ya karanta mana, la yastawil qa'iduna min almu'minina ghairu ulul darari wal mujahidin. Ba sani ba ko an gane. Kenan kaɗan kaɗan aka rinka saukarwa. Yana daga dalilin da yasa kafirai suka yi challenge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratul Furqan, suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatun wahida.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Wace ansa Allah ya ba su?
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kafirai suka ce in dai Qur'ani nan daga wajen Allah ne, ai a Taura jumlatan wahida aka saukar da ita, Linjila jumlatan wahida aka saukar da ita, Zabura jumlatan wahida aka saukar da ita, to don me shi wannan Qur'anin ba saukar da shi jumlatan wahida ba? Da ƙarya suke yi, a Taura da Linjila da Zabura ba haka aka saukar da su ba. Da Qur'anin ya zo ba su ansa, sai ce a ƙarya kuke, ai a Taurar da Linjilan da Zaburan su ma haka na saukar da su. Amma sai Allah bai faɗa musu haka ba, domin abin da suka faɗa gaskiya ne. Sai Allah ya ce kazalika, ai nazzalnahu kazalika, mun saukar da shi yadda kuka ga an saukar da shi ɗin nan kaɗan kaɗan, linusabbita bihi fu'adaka, dan mu ƙarfafa zuciyarka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saukar da Qur'ani kaɗan kaɗan, malamai sun ce yana ƙarfafa zuciyar manzon Allah ta hanyoyi guda huɗu. Barka na ɗauke mu da nisa cikin ilimin ulumul Qur'an, ba a cikin aji muke ba. Abin da kawai nake so a gane shine, wato shi Qur'ani saukarsa ta saba da saukar sauran littafai.
Sai Allah ya ce mun yi haka ne linusabbita bihi fu'adak, dan mu ƙarfafa zuciyarka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa sai Allah ya bari sai wata munasaba ta faru, kai yayi zafi ya daure, sai Allah ya sauko da ayoyin sai ya warware wannan matsalar. Ai kowa zai ƙara gamsuwa cewa lalle magana nan daga wajen Allah take. Da an kawo ayar kamin munasaban ta faru an aje, ana jira ran da munasaban za ta faru. Ba sani ba ko an gane wannan. To shi yasa Allah ya ce inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba, ya sassaukar da alkitab. Menene alkitab? Alqur'ani mai girma. Mun ce alqur'ani mai girma yana da siffofi da yawa, amma yana da sunaye shahararrunsu su ne alqur'an, sai alkitab, sai alfurqan, sai at-tanzil, sai az-zikr. Wannan su ne sunayen alqur'ani mai girma guda biyar, amma yana da siffofi masu yawa. Me yasa ya samu har suna guda biyar? Domin kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma. Yawan suna alama ne na mai sunan mai daraja ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ga Alarama da babansa ya haife shi ya sa masa Alarama Ahmad, yanzu Ahmad sunan shi ko? Da ya hadace Alqur'ani sai aka ce mai Alarama. Shi wannan shi nemo kansa daga baya. Da ya je jami'a yau digiri sai ya zama graduate. Da aka ba shi kwamishina sai ya zama kwamishina. Ba sani ba kuma gane. To yanzu ai yanzu kaga ƙara nemo su zai ta yi, sunayen su ake su ta ƙaruwa, saboda sunaye ne na me suna ƙara nuna darajar mai sunayen. Ba sani ba ko an gane wannan. To a cikin wayannan sunaye guda biyar, waɗanda suka fi shahara a ciki su ne guda biyu, su ne da Alƙur'an da Alkitab. Me yasa da Alƙur'an da Alkitab suka zama sun fi shahara? Saboda da su Allah ya tsare Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma an kira shi da Alƙur'an, abun karantawa. Karanta Ƙur'ani da ake shi yasa aka haddace. Haddace shi da aka yi shi yasa Ƙur'ani zama ba za ka yi ƙarawa ba, ba za ka yi ragewa ba. Allah rabobi suna nan gangaren gangaren, kana tsallake wani abu za su taka maka burki, so sai dai Ƙur'anin da Allah ya saukar ne ba haka yake ba. Me alkitab? Rubutaccen littafi, rubuta shi da aka yi shi ma ya ƙara taimakawa wajen mai tsare shi, saboda ma kutiba ƙarra, duk abin da aka rubuta zai zama ya tabbata. To waɗannan sunayen guda biyu su ne waɗanda aka kiyaye Alƙur'ani mai girma da su. Shi yasa nan sai Allah ya kira shi da shahararren sunansa, ya ce nazzalal kitaba. A Ƙur'ani mai girma ya ce alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya ce kitabun anzalnahu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Alif lam mim.
ألف لام ميم.
Aha.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Alif lam mim sad.
ألف لام ميم صاد.
Ra. Aha.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To ba mu alif lam ra.
لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم
Allah rama ya je huɗu kenan. To karo mana alif lam ra.
ألف لام را.
Aha.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم.
Karo mana alif lam ra.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Alif lam ra.
ألف لام را.
Ya tafi radi kenan.
تلك آيات الكتاب.
Wallazi.
والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To ba mu hamim.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Hamim.
حميم. والكتاب المبين.
Allah ya tafi dukan hamim.
حميم. والكتاب المبين.
Hamim.
حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Allah ya tafi Fussilat hamim.
حميم.
Aha.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Allah ya tafi Ahqafi hamim.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Har yanzu hamim.
حميم. عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Basibim.
طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
Basin.
طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب
A takbir. Duk wannan kitabu kitabu da Allah ya karanta mana menene? Alqur'ani mai girma. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba. Ba sani ba ko an gane zuwa wannan gabar. Sai Allah ya ce wa huwa yatawalla salihin. Sannan Allah shine mai jibintar lamuran salihan bayi, nagartattun bayi. Me ake cewa wato salihi? Salihi an samu da kalmar sala, islah. Malamai suka ce shine gyara. Wannan shine kishiyar me? Kishiyar batawa. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san al-mufsid. Menene kishiyar al-mufsid? Shine me? Shine al-muslih. Kenan idan kana so ka gane ma'anar al-muslih, to ka gane ma'anar al-mufsid. Al-mufsid shine mai banna. Akwai irin wayannan mutane a cikin jama'a. Shi duk inda ake shegantaka to ka neme shi zaka same shi a wurin. Duk tsaye da za a shirya sai a ce kaga ranar wani ko mutuwa yi. Ce da yana nan da an yi an gama. Wallahi ka shiga bala'i. Ka shiga me? Ka shiga musifa. To amma islahi shine aikin annabawa. Shi yasa ɗaya daga cikin annabawa ke cewa in uridu illa al-islaha.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
In uridu illa al-islah masadat, ya ce ba abin da nake nufi face me gyara iya bakin gwargwadona, gwargwadon iko na. Amma wajen ƙoƙarin in yi gyaran, na dace ko ban dace ba, na yi muwafaka ko ban yi muwafaka ba, na yi gamdakatar ko ban yi ba, wa ma tawfiqi illa billah. Malamai suka ce mumini mai imani sannan mai ƙoƙarin aikata aiki na ƙwarai, aiki na gyara, aiki da shari'a take so aikata, to wannan mutumin shi yake samun matsaya ta salihi. Allah maɗaukin sarki ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن بعد ذلك ظهير.
Kun ga a nan sai aka ce wa salihul mu'minin. Kenan kana neman salihai, ba inda zaka same su sai ka zo cikin wa? Sai ka zo cikin mu'mini, ana ake samun salihi. Baka taba zama salihi baka da imani, bai yiwa. Zaka ji an ce kai ai arnan nan inda yake burge ni, wato ba dai musulmi ba ne, bai sallah, amma in kana neman salihi, wa ga maka arne kuma salihi? Idan ka taba ji an samu arne salihi? Sharɗin farko sai ka zama mai imani kamin salihanci ya biyo daga baya. Idan ka zama mai imani ka aikata aikin ƙwarai, babu ruwan shari'ar musulunci da kai yaro ne ko babba ne, ba ruwan shari'ar musulunci da kai namiji ne ko mace ne. A maza ana samun salihai, a mata ana samun salihai. Suratul Nur, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكن
Daidai ne Allah rama, yakunu fuqara yughnihim Allah.
يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, duk goro ko goruwa da ke cikin ku, ku aurar da su, inji Allah madaukin sarki. Wannan yaya kenan. Sai Allah ya ce wasalihina, da nagartattu, min ibadikum, daga bayinku maza, wa ima'ikum, da kuyanginku mata. Kenan ana samun salihai daga maza, a samu salihai daga me? Daga mata, a samu salihai daga 'ya'ya, a samu salihai daga bayi. Amma dai sharɗin ya zama akwai me? Kai ana ma samun salihai a mutane, a samu aljanu. Wa anna minna salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Aljanu suka ce wa anna minna salihuna, daga cikin mu aljanu, inji aljanu, ni fa bana cikin su, in ji su su aljanu, ina fata an fahimci wannan. Suka ce wa anna minna salihuna, lalle mu daga cikin mu akwai salihai, sannan wa minna duna zalika, sannan akwai duna zalika, ko ba baya haka, waɗanda ba salihai ba kenan. Kenan da ake samun salihai a mutane, haka ake samun salihai ina? A cikin aljanu. Amma menene sharɗin? Sharɗin shine wato ya zama akwai imani, sannan akwai aiki na ƙwarai. Wannan shi yake ba da siffa ta salihi. To duk mutumin da ya zama salihi, Allah maɗaukin sarki shi yake jibintar lamarin shi. Wannan ne yasa lokacin da Umar dan Abdul Aziz ya zo mutuwa, yana khalifa, ana kiran shi al-khalifatul kamis, khalifa na biyar, domin banda khulafa'ur rashidun ba taɓa yin adalin khalifa kamar shi ba. Da za a ƙara khalifofi khulafa'ur rashidun a musu ƙari a ce ga ɗaya na biyar, to da shi ne. Shi yasa ake ce masa me? Al-khalifatul kamis. Ya riƙe gwamnatin musulunci shekara 2, amma a shekara biyun nan saboda adalcinsa sai da ya zama duk duniyar musulunci babu wanda za a ba zakka saboda talauci. Saboda talauci a baka zakka babu, ba wanda bai da abincin shekara ɗaya. Na labarin tambaye ku, a Najeriya ka tsaya takara kace duk wanda bai da abincin shekara ɗaya kada jefa ma ƙuri'a, za ka ci zaɓe? Kai na wata 6 kace wanda ya san daga yau in ya daina zuwa kasuwa, ya daina zuwa ofis, ya daina zuwa aikin kafinta, ya daina zuwa wanki da guga, ya daina yin acaɓa, ya daina yin agwagwa da buje, ya daina yin tasi, ya daina komi, ya zauna a gidansa daga nan har wata 6 bai da matsala, yana da abin da zai ce ya sha. Da za a sa kafiyu na wata 6 bai da matsala, ya jefa min ƙuri'a. Wanda kuma ya san akwai matsala, in ya wata 6 bai fito ya nemo ba, to kada ya jefa min ƙuri'a, zai ci zaɓe? O, ko wata ɗaya. Yanzu aka ce wanda ya san ya zauna a gidansa bai da matsala har wata ɗaya. Kusa abin da zai baku mamaki? A Najeriya kashi 25% suke iya samun abinci sau uku a rana. Kashi 75% dabara ake. Kashi 20 wanda zai breakfast ya ci ya ƙoshi, da rana ya yi lunch, da daddare ya yi dinner sau uku, bai da matsala. A Najeriya kashi 25% ne. Ba fa su ci balance diet ba. Ko da Garin kwaki ne da gyaɗa zai hargitsa ya sa mata siga ya sha, amma dai zai ce ƙoshi da safe, ƙoshi da rana, ƙoshi da daddare, bai da matsala. Kashi 25 cikin 100 ne. Sauran daga N101 sai 011 sai 100 sai 001 sai 010 sai 100, kai akwai N000. Khalifa Umar ibn Abdulaziz, saboda an tara kuɗi a gwamnati, aka ce a hanyoyi, aka ce an gama. A sama mutane ruwan sha, aka ce an gama. Aka ce a burtali burtali na masu kiwo, aka ce an gama. Duk lissafi aka ce an gama, ga kuɗi a baitul mali. Ya ce a yi ma'aikata ƙarin albashi, aka ƙara musu albashi, aka ce kuɗi suna nan. Ya ce a ba su alawus alawus, aka kamfaci alawus aka ba su, aka ce kuɗi har yanzu yana nan. Ya ce kai a zagaya cikin gari, duk wani goro da goruwa a masa sadaki da akwati mai taya, a aure da shi. Duk goro da goruwa. A zamaninsa sai da ya kai ga kura da akuya za su yi kiwo tare, kurar ba za ta iya taɓa akuyar ba saboda adalcin khalifa. Ku karanta Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti. Kura da akuya. Wani balaraben kawai yana kiwon tumaki, sai kura ta kama tinkiyarsa, hankali ya tashi, aka yana kuka, aka ce amma dai kai ka cika raki, duk arzikin da Allah ya maka saboda kura ta cinye ma tinkiya ɗaya ka kasa haƙuri. Ya ce ba tinkiya ce damuwa ta ba, wannan ba ajanda ba ce. Ya ce to kukan me kake? Ya ce ina jin tsoron kar Allah ya wa khalifa rasuwa. Ya ce dan a zamaninsa ba mu taɓa ganin haka ba. Ana komawa headquarter, labarin da aka fara samu Allah ya masa rasuwa. To yanzu ya zo zai rasu, yana kwance kan gadon mutuwa, ga dukiya a tare a baitul mali. Aka ce to khalifa, kar ka tafi lahira kamar yayanka talakawa. Kana mutuwa kana da sabon khalifa, shi ke ba da umarni, kai baka da wata dama. Kai wa 'ya'yanka wasiya, kowa ɗabi dinari kamar dubu kaza a bashi, ya zama multimillionaire, yadda ko ka mutu ba za su tagayyara ba. Ya ce wallahi kwandala dirhami ba zan ba su ba. Aka ce saboda mai? Ce 'ya'yan nan na wuri ɗayan biyu. Ya ce ko dai a samu yaron ɗan iska ne, inda ba shi kuɗi ya samu ɗaurin gindi da zai je ci gaba da iskanci, ko kuma ya zama salihi ne na ƙwarai. Ya ce in salihi ne kuma, ya ce ban da matsala. Ya ce in na banza ne ba zan ba shi ba ya je ci gaba da iskanci. In kuma salihi ne, ni Allah ya bani garanti cewa wa huwa yatawalla salihina, Allah shi ke jibintar lamuran salihai. In dai salihi ne, na san Allah zai ci gaba da jibintar lamuransa, zai kula da shi, ba matsala ba ne. Kuma haka aka yi, ya mutu bai ba su kokon dala ba. Akwai matarsa, sarƙa take da shi da zinari, sarƙa ta zinari, ta ce a dawo da sarƙa a mayar baitul mali, ba ta da buƙata. Bayan rasuwarsa ba a shekaru ba, sai gashi ana neman gudunmuwa a masallaci, ɗansa guda dala nawa ake sai da raƙumi ko yanzu? Raƙumi yanzu aka samu raƙumi ƙosashe ya kai miliyan 2, raƙumi a halin yanzu. To raƙumi miliyan 1 tun lokaci yana iya yin sadaka ta miliyan nawa? Ana neman gudunmuwa a masallaci ya ba da miliyan 200. Babansa ya bashi ba kwandala. Allah ya cika alƙawarinsa ko ku cika alƙawarinsa ba? Ya cika alƙawarinsa ko ya tawallar salihin. Akwai ƴaƴan masu mulki da aka tara musu kuɗi, kalifofi suka yi wa ƴaƴan wasiya, aka ɗabi kuɗi aka jibge musu. Ƙarshe kuɗin suka ƙare, ba su mutu ba da suka zama suna bara a masallatai, sai da suka koma suna bara a masallatai. Kenan Allah shine mai jibintar lamuran mai bayi. Shi yasa hauka ne dan kana gwamna kai ta sata kuɗi, na magana kace yara in sun zo kasu wahala. Kaga mutum ya kai shekara 70, 60, 65, sata yake ta bala'i. Kaga famanin sakatare ɗan shekara 60, sata yake ta bala'i. Wani darakta criminal malai, sata yake bil haƙƙi da gaskiya. Wai kai yara su sha wahala, kai yara su me su sha wahala. Sauna kira mani sha sha sha. A danka maka amana minista, kai ta sata, wai kana tarawa yara. Gwamnoni nawa suka tara?
Ba su ma mutu ba tukuna, balle a ga yaran mai za su samu, su ma suka tsiyaci. Akwai su a Najeriya ko babu? Wallahi yanzu idan ka kawo mota dab, an san mota dab, trailer, ka ce a maka lori da tsofin gwamnoni, balle ka ɗan jira sai bayan wata 3 nan gaba ka kawo ta, ka ce kai fasinjan ka tsofin gwamnoni kake so ka ɗiba, wallahi sai ta ce ka tayi balbela, wani bai samu inda zai zauna ba. Ko mafiya yawansu suna kokuwa da masara. Na san gwamnan da ya yi gwamna shekara 8, ya zo nan Abuja rasa inda zai kwana, ya kwana a mota. Ya kwana ina? Wallahi na san shi. Shekara 8. Na san gwamnan sanda yake gwamna, yarsa in za ta yi wanka ba ta yi sai da tsohon wata. Ba ta mutu ba sai da ta ga uwarta tana ɗaura kunun zaƙi tana sayarwa da zobo. Kenan kar ka damu da ka sata ka tara wa 'ya'yanka, ba su ilimi, ba su imani, ba su tarbiyya. Ko ka mutu ka bar su, Allah zai kula da su. Wa huwa yatawalla salihin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.